Yanzu haka dai matasa a garin Zawiya sun tattare kowace hanya da suka san cewa 'yan Afirka suna wucewa, kai har da ma. Yanzu haka dai matasa a garin Zawiya sun tattare kowace hanya da suka san cewa 'yan Afirka suna wucewa, kai har da ma waɗanda ba 'yan Afirka ba. Sun yi haka ne sakamakon wani faifan bidiyo da yake yaɗuwa 'yan Afirka suna cin mutuncin wani Balarabe. Wannan dai shine ake kira Ahmad Al-Sudani, ɗan asalin ƙasar Sudan ne wanda yanzu haka aka ɗauke shi aikin soja a Libya. Faifan bidiyonsa ya yayyadu yayin da yake cin mutunci da cin zarafin 'yan asalin ƙasar Libya. Wannan dai shine hoton asalin ɗan ƙasar Libya wanda aka kama Ahmad Al-Sudani yana cin zarafinsa da cin mutuncinsa. Saboda haka muna kira ga duk wani ɗan Afirka, sawa'un kai Bahaushe ne, kai ba Bahaushe bane, in kana da wanda ka sani, ka yi ƙoƙari ku yi zaman ku a cikin gida ba tare da sai kun fita wani guri ba. Wannan dai shine babban soja a garin Zawiya wanda ya alkawarin cewa hakan ba za ta kuma faruwa ba bi iznillahi ta'ala. Domin kare rayuwarku daga wannan fitina, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya da wadatar arziki. TikTok ba za su bari ba, in ba haka ba da na sa muku asalin bidiyon abubuwan da suke faruwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, ina muku kowa fatan alkhairi. Barkanmu da wannan safiyar Juma'a. Juma'a Mubarak. Wato zan yi amfani da wannan dama don tura sako ga dukkanin ilahirin musulmi na duniya baki ɗaya, 'yan Afirka da ke cikin wannan ƙasa ta Libya. Wato jiya na ɗan saurari labarai ko kuma na ɗan dudduba wasu labarai, abinda na fahimci wasu abubuwa, abinda na fahimta, wannan issue ko wannan matsala da ta taso tsakanin Libiyawa, ko kuma suke kiranta matsalar da Libiyawa suke kira akan babbaku 'yan Afirka da cewar an bigi wani. Abinda na duba dai ba nan Trablus bane, Zawiya ne, amma magana ta kewaye duka birnin Libya gabaki ɗaya. To daman kafin ma wannan matsalar ta zo, ina son in sanar da 'yan uwa da amunan arziki, duk wanda ke cikin Libya, musamman dai mu da ke cikin Trablus, kowa da kowa ya sani akwai jita-jita ko kuma labari mara daɗi dai da yake ta faruwa, ko kuma maganganu da wasu Larabawan suke ta ɗan gaggayi na cewa lalle lalle wasu sun kai buƙatar ga gwamnati cewar a yi kamu, a kama mutane. Eh, sun yi buƙatar cewar a fidda 'yan Afirka daga cikin Trablus ko kuma cikin Libya ma, ko kuma a rage, haka suke nunawa a yi kamu. Lalle akwai magana kamun nan, tana nan tana ɗan yawo guda guda guda, duba da cewa Larabawa da yawa wanda suke furta abin suna gaya ma 'yan aikin su ne, 'yan aikin kuma suna gaya mutane da kuma wanda kuke ma'amala ta arziki, sai Balarabe ya tuntube ka ce ma ka yi hankali wa ana na ana jita, ana na ana ta magana tattaunawa kan cewar ana so a yi kamu, a zo a yi kamu, a kama ku. Da haka muna addu'a Ubangiji Allah ya tsare mu baki ɗaya mu da ke ciki. Muna kuma bara addu'a ga mutane, Allah kare mu, Allah ya sa kuma wa'annan mutane su gane kuskuren su, su gane irin abin da yake faruwa. Sannan ƙarin bayani da nake son yi akan matsala ta Zawaya, matsala wadda ta taso Zawaya ne. Zawaya kuma ka san su Larabawan ga can tsakaninsu suna da mutane, 'yan aiki ne, mutane ne babbaku, wasu babbaku ba a da tabbas 'yan wace ƙasa ne, ba wanda zai ce maka ga kowace ƙasa ne sai shi wanda ya sa su. Da kuma su kuma suna da ɗarmin gindi na iko, suna aiki tare da iko ko kuma suna aiki tare da Larabawa. Shine matsala ta gama su da wani Balarabe, kuma sa su ne aka yi suka ba Balaraban nan kashi, aka yi bidiyo kuma. To 'yan Zawaye sun hito suna ta zanga-zanga, sun nuna cewa dole dole a ɗauki mataki a meko wa'annan mutanen a bada su ga hukuma ta hukunta su, da wanda ya sa da kuma wanda suka yi. Su dai sun ce sun san junansu kenan, ba sai an hito an yi wani tashi hankali ba, ko kuma wasu suna ta dai kira akan kawai a shiga cin mutuncin babbaku da kama su ma. Wasu suka yi nuna a an haka an yi zalunci, kar a yi, amma a nemi wanda suka yi wannan abu a kama su, a kuma kama wanda suka sa su. Ni ma dai ina ganin shawara ta haka da suka yi magana, su nemi wanda suka yi wannan abin, su kuma nemi wanda suka kama.